نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, darasinmu na 25 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna dai a cikin babu al'adhan. A yau muna daren nawa ne ga Rajab ma? Daren 13 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1444, daidai da uku ko huɗu? 3 ga watan biyu, miladiya 2023. A babul azani din muna ƙarshe-ƙarshen babin, za mu tashi kan hadisin da mala yake cewa walahu ana Abi Hurairah ta annan nabiyya qala la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un wa da'afahu aidan. Mala ce walahu, shi Abu Isa at-Tirmidhi ya rawaito an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annan nabiyya alaihi salatu wassalam qala, cewa aka ce annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yu'adhdhinu, ba mai yin kiran sallah, illa mutawaddi'un, sai wanda yake mai arwalla. Wa da'afahu aidan, sai dai Tirmidhi ya raunana wannan hadisi din. Tirmidhi ya ce wa Zuhri lam yasma' min Abi Huraira wa rawi an Zuhri da'ifun. Wannan hadisi dai hadisi wanda yake bai inganta ba, amma abin da yake nunawa shine ba mai yin kiran sallah sai wanda yake mai arwalla. To wanda abin da malamai suke tabbatarwa shine baya daga cikin sharuɗa na ingancin kiran sallah mutum ya zamanto yana da tsalki, ba sharaɗi ba ne. Sai dai a babin kamala, a babin al'afdalu, to shine kai kiran sallah kana da tsalki. Tunda galibi in ka zo za ka yi kiran sallar, musamman waɗannan lokuta yana mu cikin masallaci kake yi, to kaga ka shigo ɗin nan kana buƙatar tahiyyatul masjid, kana buƙatar tahiyyatul masjid, ko dai ko da bayan ka da kiran sallah ne ta yiwu masallacin zaka zauna. An fahimci wannan? To kenan babi na kamala ne ya zama to kai kiran sallah kana da arwalla. In kuma kai baka da arwalla, to kiran sallar yayi, dan ba sharadi ba ne da za a ce kiran sallah bai inganta ba dan baka da arwalla. An fahimci wannan? Wanda wani lokaci takan iya kama mutum ya kiran sallah din babu arwalla. Walahu an Ziyad bin al-Harith radiyallahu an, hawar yau Tirmidhi ya sake rawaitowa daga Ziyadu dan Harith, annahu qala, cewa Ziyad yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa man azzana, wanda ya kiran sallah, fa huwa yuqimu, shine za ya iqama. Yace wa da'afahu aidan, shi ma hadisi ne mai rauni, shi ma bai inganta ba. Ibn Hajar yana sane yake kawo waɗannan hadisan masu rauni, saboda me? Dan waɗannan hukunce-hukunce zaka samu akwai malaman da suka yi ginin hukunci a kai. To kenan ya kamata ka san madogararsu, ko da magana za ta taso ko sauransu. Kenan kaga hadisin da ke nuna cewa wanda ya kiran sallah shi za ya iƙama, hadisin bai inganta ba, hadisin bai inganta ba. Amma al'adar da ta gudana a masallaci annabi alaihi salatu wassalam shine Bilal ya kiran sallah kuma ya iqama. To amma idan aka zo aka samu akasi, misali ga wani yayi kiran sallah sai wani yayi iqama, to wannan baya da alaka da rashin ingancin sallar. Wani ba zai ce iqamar ba ta yi ba, dole sai an maimaita ta, saboda ai ba kai kai kiran sallah ba, ba sharadi ba ne. An fahimci wannan? Wanda lokaci za ga ma mutane sukan sanya waɗannan sharuɗan da ma anzalallahu biha min sultani. Kamar yanzu a ce misali ka yi iƙama sai ka tsaya kai magana, sai wani ce sai an sake sabuwa. Kaga yana aka samu wannan? Annabi ya saba alaihi salatu wassalam a hadisai daban-daban, ya taba Har an yi iqama, dab da zai yi kabbara, sai wani ya leko ya ce yana da buƙatar Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya hita. In mutanenmu ne a yau akwai magana. Ce kai ku shi liman dan Allah, an yi iqama dan yare da mutane, bayan ma iqamar wai a jira shi, kuma wai hira ce ma suke. To kaga da yake wancan ba san mi ya zo da shi ba, an fahimta, sai Annabi ya je ya saurare shi alaihi salatu wassalam. Bayan haka kuma ya dawo aka yi kabbara aka cigaba da sallah, ba yi sabuwar iqama ba. Haka ya taba ya zo dab da zai yi kabbara, sai ya tuno da yana da janaba, sai ya ce makanakum, kowa ya tsaya inda yake. Ba ma ce ai ku zauna, ce kowa ya tsaya inda yake. Ya je ya yi wanka, sannan ya dawo sai ya kabbara aka yi sallah. Wannan duka sun halatta. An fahimci wannan? Da haka zancen cewa in an yi iqama babu magana, wannan shi ma ba gaskiya ba ne. Da Annabi yake daidaita sahu alaihi salatu wassalam, ai bayan an gama iqama ne. Ba ya taba har ya juya zai yi kabbara sai ya ga wani ya turo gaban shi, sai ya hwasa kabbara ya dawo ya ce a daidaita sahun nan da kyau. An fahimci wannan? To wani lokaci sai ka rasa akan wai menene ma mutane suke gini. Ina tuni da jimawa, shekaru 10 akalla za a yi 13 ko 14, sama da haka ma. Ina fa daidaita sahu ne kawai, wani ɗan kankan ba na rasa daga sama ya haɗo jeho shi akai, Allahu alam. Ce malai ya an yi kama kana magana. Na juyo na kalle shi zan magana, to akwai wani cikin dattijawan muladan ne, sai ce min ya yi mai haka kawai, sai na dake muka ci gaba. To kamin mu na ji nike kawai da an gama sallan martani zan yi. Aka yi da sallah, in kalli dattijon nan, tunda ya ba haƙuri ya ce in shuru. To ta wani ɓangare kuma ina kallon shi bai kamata a bar shi da wannan jahilcin ba. To sai na yi mukaddima na ce to duk da na ce tunda dai baba ya bani haƙuri ba zahi zan ɗauka ba, amma kai a ina ka samu ce an yi kama ba a magana? A ai da an yi kama an shiga cikin sallah. Na ce waye gayi? Waye ya gayi cewa an yi? Annabi cewa yayi tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Abinda ke haramta kai duk abin da bai cikin sallah shine in kai kabbara. Wannan Annabi ne ya gayi, kai kuma naka waye gayi? Yace a su haka suka yi. Yace to karatun ka bar shi dan nan. To wani lokaci za ga mutane suna da shishigi da kankan ba, duk da yake shi kaga a tunanin shi ƙoƙari ne, gyara ne yake. To amma ai baka inkarin munkar sai ka tabbatar da abin da aka yi munkari ne, ba da kitabun ra'asi ba ne ko abin da ya kama da haka. Wali Abi Dawud fi hadith Abdullah ibn Zaid, ya tabbata sunan Abi Dawud a hadith Abdullah ibn Zaid annahu qala, cewa Abdullah ibn Zaid, wanne cikin su, Ibnu Abd Rabbihi ko Ibn Asim? Ibnu Abd Rabbihi yake cewa ana ra'aituhu, ni na ga kiran sallah a mafalki, ya'ni al-adhana, yana nuhin kiran sallah. Yace wa kuntu uriduhu, kuma na kasance ina sha'awar a ce ni ne zan yi kiran sallah din, ni ne zan yi ladancin. Qala, ya ce fa aqim anta, sai Annabi ce sha'a to kai iqama za kai. Wa fihi da'fun, sai dai wannan akwai rauni a ciki cewa Annabi ya raba, ya bashi iqama, ya ba Bilal kiran sallah, wannan bai inganta ba. Da haka ba a gina hukunci akan wannan. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa al mu'adhdhinu amlaku bil adhani wal Imamu amlaku bil iqama. Yace rawahu Ibn Adiy wa da'afahu. Ibn Adi ya rawaito wannan hadisi, ya rawana shi, amma sa Sheikh Al-Albani da wadansu daga cikin malaman hadisi sun bibiye hadisin da waɗansu lafuzzan shi cewa mawquf din shi ya inganta, kamar yadda za ku ga malam zai kawo shi. Kina asali ba magana ce ta Annabi ba, wanda ya inganta maganar shi ne Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ce al mu'azzinu amlaku bil adhan, shi ladan shi ke mallakar kiran sallah, ya yi kowa mulki akan kiran sallar shi, ba wanda zai mai shishigi. An fahimci wannan? Wal Imamu amlaku bil iqama, shi kuma liman shi ke mallakar iqama. Wato a ka'ida ta wannan magana ta Ali bin Abi Talib, idan liman ya shigo in ba ya ba da izini ba a iqama, saboda mulkin shi ne. Ka miƙe za ka iqama, ya ce zauna zan yi waɗansu na filfiloli a shirani, mulkin liman ne ko? To kaga akwai wata bid'a da mutane suke wani lokaci, da liman ya shigo sai ka ce sahu, kuma wannan daga ina? To me ma'anar iqama? Idan in liman ya shigo iqama za a yi.
To miye na ma'anar kamin a iqama ka ce mutane sahu, wato kowa ya miƙe, ka bar su a yi iqama? Kuma ina ganin ai a yadda aka saba al'adance, in liman ya shigo ba sai ka ce mutane ku tashi ba. Da sun sa ai hakkarin magana ake da liman ya zo sallah ta zo. To me da ka ce sahu? Kai ba ladan ba, kai ba liman ba, shishigi kawai, shiga shara ba shanu. An fahimci wannan? To wannan ganganci ne. Mala ya ce wa Baihaqi nahuhu an Ali min qawlihi. Baihaqi ya rawaito irin wannan maganar daga Ali bin Abi Talib, amma min qawlihi, daga maganar Ali bin Abi Talib. Malamai suna tattauna yaushe ne ma ya kamata a yi iqama, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutane yaushe ya kamata su tashi. Game da tashi, ba wani nassi da ya zo a yanke cewa ga inda ya kamata ka tashi an yi iqama. Akwai waɗansu suna cewa ba ka tashi sai an kawo kada kamatu sala, kada kamatu sala da sauransu. Abinda dai sahihi, mutum yana da dama, in ya ga dama ya tashi kai tsaye, in ya ga dama ya yi da iqama ya tashi, in ya ga dama ana yi ya tashi. Duk wannan ɗaya ne, duk wannan ɗaya ne, baya da matsala. Wa Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala, Anas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yaruddu du'a'u, la yuraddu du'a'u bayna al-adhani wal iqama. Ba a maida addu'ar da mutum yayi tsakanin kiran sallah da iqama. Rawahu an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu Ibn Khuzaimah, al-Imam Ibn Khuzaimah ya inganta wannan hadisi, wanda wannan hadisi sahihi ne. Tsakanin kiran sallah da iqama ba shakku in kai addu'a kawai Allah ya karɓa. Wannan kar ma kai shakku. In kana da matsalar ka tsakanin kiran sallah da iqama, duka zazzage ta gaban Allah gaba ɗaya, shikenan kuma an karɓa. Kar ma kai shakku, an karɓa kawai. An fahimci wannan? To matsalar da yawan shakku ba ya ƙi ce, to an ce dai annabi ya gayi, to ba mu dai sani ba, to Allah ba zai karɓa ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana rawaitowa daga Allah, ya ce Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi, inda bawa na yake tsammani na to ina nan. Ka yi addu'a ka kyautata zaton Allah zai karɓa, to ya karɓa, ya karɓa. Akwai wanda yake ce min yana da abokin da in ka zo ka ce kana da matsala, sai ya ce ka yi addu'a ba ta karɓa ne, sai ya ce nawa za ka biya ni? Ce dan shi yana da garanti, wallahi da ya Allah zai karɓa. In kuna yin jinga ka biya, ce shi wallahi da yayi Allah zai karɓa, yana da garanti, haka yake cewa. To ka ga me? Saboda yana da yaƙinin wanda yake roƙo ba marowaci ba ne. An fahimci wannan? To sannan in kai addu'a ba yadda za a yi kai hasara. Ɗaya, ko dai abin da ka roƙa ɗin a baka shi. Ka roƙi aure an karɓa, ko ta roƙi arme an karɓa, ko ka roƙi mota ko gida ko arziki ko ilimi an karɓa maka. Bayan karɓa wannan, tana iya yiwuwa Allah ya karɓa maka a gaggauci abun ya samu. Sha yanzu magani yanzu kenan. Ko a'a, an karɓa amma an jinkirta shi zuwa wani lokaci. Wannan na farko kenan. Na biyu, ta yiwu ka yi addu'ar an karɓa amma an canza ma da abin da ya ka roƙa wanda ya yi shi alheri. Misali, ka yi addu'ar Allah kai moto ne ya sha ma kai, Allah ya baka babur ɗin hawa. To dalilin addu'ar nan da ka yi, ta yiwu in ka samu moto ɗin nan za ka yi aksida a gunce ma ƙawa. To sai Allah ya tunkuɗe ma wannan bala'in, sai a barka da ƙawahunka. Kai kana nan kana ta baranka da na yi addu'a ba karɓa ba, an karɓa, baka sani ba ne. Wani lokaci dama annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa la yaruddu alqada illa addu'a, ba abin da ke iya tunkuɗa kaddara sai addu'a. Da kana iya kai addu'a Allah ya karɓa, amma wani bala'i ko na abu aka tunkuɗe ma maimakon abin da ka yi. Na biyu kenan. Na uku, ba a karɓa ma abin da kake so ba, ba a tunkuɗe ma wancan bala'in ba, sai a kana da buƙatar ladar, bara a ajiye ma ita. Lahira sai ka zo ga addu'ar da kai, ga ladar da aka tara, za ka je aljanna ko za a ɗaukaka ma daraja da su. To a lokacin da mutum za ka gurace cewa duk addu'ar da kai duniya da ma ashe ta aka yi sai lahira, saboda kasuwar duniyar ta ƙare, yanzu me ya gabanka? Lahira. Shi yasa kada ka taɓa yin addu'a kai shakkun cewa wai Allah bai karɓa ba. Da annabi ya gayi cewa alaihi salatu wassalam, Allah yakan ji kunya bawan shi musulmi. Waye musulmi? Wanda bai shirka.
Ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya aje hannun shi, Allah ya bar shi zero zero, sifir, ba komai. Allah ba zai musulmi haka ba. To sai dai matsalar mu gaugawa gare mu. Muna da gauga. Dan adam, wa kana al-insanu ajula. Dan adam mutum ne mai gaugawa, shi komai so yake shaf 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 nan take. Kuma inda so yake gani a ƙasa. Yanzu kuɗi wa mutum zai zo yana roƙo, shi yake kamar mala'iku su sauko da su. Ina a ce ma mala'ikun sun zo da sandukai na kuɗi, an aji a ce to gashi na an karɓa maka. Saboda gaugawa ta ɗan adam. Sannan da za mu yi ma kanmu adalci, in kana da wata buƙata ko ma wace iri ce, ta ɓangaren lahiya ce ko ta ɓangaren arziki ce ko ta ɓangaren ta koma ina ce, in ka tsaya ka ƙididdiga ni'imomin da Allah ya yi ma, da ya kamata ma ka shi kunyar roƙon shi. Yanzu misali, wata cuta ce ke damuwarka a jikinka, amma wala Allah ba ta hana ka kasuwanci, ba ta hana ka ci, ba ta hana ka sha, kana al'amuranka, amma dai tana ga damuwarka. Misali, mutum ne bai aihuwa, kaddara baka samu aihuwa din ba, ko kuwa mace ce bata samu aure ba, kaddara baki samu auren ba, ƙawahunka biyu, hannuwanka biyu, idonka biyu, halshenka lahiya lau, kunnuwanka lahiya lau, kana ci kana sha, ba mamaki kana da gidan kanka, har da motar hawa, har ma kana taimakawa mutane. Menene Allah ya hana ma? Aure ne bata samu ba. Me aka hana ma? Aihuwa ne baka samu ba. A lokacin wani yana can bai ma iya cin abinci da kanshi, sai an kwarara mai sannan ya wuce. To amma shi sai ya ce alhamdulillah, kai kana ganin har yanzu da saura. Saboda haka kullum kana so ka gode ma Allah game da ni'imomin da ya ma, ka kalli abin da ya ma, zaka ga yahi yawa saboda wanda baka samu ba. Haka idan kana awo da mutane, ka lisahi wanda yake ƙasanka, kar ka dubi wanda yake samanka. In ba ka ba za ka taɓa gode ma Allah ba. To wannan shine hali na ɗan adam. To yana daga cikin ababen da shari'a ta zo da su, shari'a ta keɓance waɗansu lokutai yanda in kai addu'a Allah yana karɓa. Daga ciki akwai wannan tsakanin kiran sallah da addu'a. Daga ciki akwai cikin sujada, lokacin da kake sallah cikin sujada, annabi ya ce ku yawaita addu'a, Allah ya dace ya karɓa muku a wannan lokacin, alaihi salatu wassalam. Haka a ƙarshen sallah, ka yi tahiyyar nan ta ƙarshe kahin ka sallame, to a wannan lokacin shi ba lokaci ne wanda ana karɓan addu'a. Haka lokacin suhur shi ma lokaci ne wanda ana karɓan addu'a, saboda yana cikin sulusul lailil akhir. In ka kasa dare gida uku, kashin nan na ƙarshe, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, Allah da kanshi yake cewa a lokacin, ina mai roƙo na in bashi, ina mai tambaya in bashi, ina mai neman gafara in gafarta. Wannan duk lokutai ne da Allah yake karɓa addu'a. Haka idan kana da azumi, shi ma lokaci ne na karɓa addu'a. Haka iyaye, idan mutum addu'ar da kake ma 'ya'yanka ita ma karɓaɓɓa ce. Haka idan mutum kana cikin balaguro, wannan duk lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga Jabir, Allah ya ƙara mishi yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man qala hina yasma'u nidaa, wanda duk ya faɗi cewa lokacin da ya ji kiran sallah, wato bayan kiran sallah kenan, in mutum ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira cikakke, wato kiran sallah da aka yi kira ne cikakke, saboda akwai tauhidi ciki, akwai kadaita Allah, akwai tabbatar da annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, was-salatil qa'ima, da kuma wannan sallar da ake tsayarwa, as-salat, sallah al-qa'ima wadda ake tsayarwa, ati muhammadanil wasilata wal fadila. Nan mutane da yawa suna kuskuren karatu. Ati muhammada nil wasila, haka za ka karanta shi, ati muhammada nil wasila. Nan wata ka'ida ce akwai wadda in ba ka santa ba, za ka ji kamar abin da yake rubuce gabanmu daban da abin da muke karantawa. Bari in yi wani sharhi, wala Allah zai hiddo da ka'idar a sarari. A ka'idar malamai, idan ɗauri biyu suka haɗu, sukunin biyu suka bi juna a kalma, to ba a iya karanta su. Ko da sukunin guda aka kawo ma shi kadai, ba sa wani abu kahin shi ba, to bai karantuwa. An fahimta? To haka idan sukunin biyu suka bi juna, ba su karantuwa. Kenan yanzu dole sai an samu ta dubara.
Kun ga in kuka ɗauki Muhammadan, ƙarshe ai kana jin sukunun. Muhammadan, asulin fatahan nan biyu, fataha ce guda da nunun wadda take mai ɗauri. To sai aka shahe nunun ɗin, a maimakon da sai aka ƙara fataha guda, suka zan fataha biyu. Haka in Muhammadun, asulin shi dalun ce da nunun. Haka Muhammadin, dalun ce mai kasra ɗaya da nunun, asulin kenan. To sai aka share nunun ɗin, sai a sa fataha guda wurinta in Muhammadan ne. In abin nan, in kasra ne, sai a sa kasra biyu. In damma ne, sai a sa damma biyu. Shine ma'anar tanwini ɗin. To kaga ita nunun ɗin nan Muhammadan ana jin ta har yanzu. Sannan shi kuma alwasila, alifun ɗin na hamzatul wasl ce. Ita kuma hamzatul wasl ɗin nan ɗauri gare ta. In ka tsallaka ta, lamun ke biyowa, ita ma tana da ɗauri. Kenan yanzu mun samu ɗauri uku jere ga juna. Ita hamzatul wasl ɗin alwasila, ita dama in wani abu ya rigaita, harafi ko kalma, to ba a karanta ta a larabci. Kenan yanzu ita kamar babu ta ne. Kenan muna da Muhammadan da lamun mai ɗauri a gabanmu. To sai suka ce idan taqa sakinani, idan sukunin biyu suka haɗu, kusira awwaluhuma, ta farkon sai a yi mata kasra. Kenan yanzu maimakon ka ce ati Muhammadan, sai ka ce ati Muhammada, nunu ɗin ka yi mata kasra, sai ka ce ati Muhammada ni. Gaban ka ga lamun mai ɗauri, sai ka haɗa ta da nunun, sai ya zamanto ati Muhammadanil wasilata. Haka ya kamata ka karanta shi. Wannan ka'ida tana da yawa ko a Qur'ani, wa rahbaniyatan ibtada'uha shay'an ittakhadhaha huzuwan, da makamantansu a cikin Qur'ani. To idan baka karanci ka'idar gaban malamai, to in ka zo karanta sai abun ya samu, sai a samu matsala ta kuskure. Ati Muhammadanil wasilata wal fadila, ka baiwa Muhammadu alwasila, ka bashi wasila. Me wasila? Annabi ya fassara ma'anar wasila a hadisin da ke Muslim, ya ce fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne a cikin aljanna musamman, special laman an keɓance shi ne na mutum guda. La tanbaghi illa li abdin wahidin, bawa guda yake samun ta cikin mutane. Manzo Allah ya ce arju an akuna ana huwa, kuma ina sa ran ni ke da wannan wurin. To sai ya ba da wata ka'ida, in aka yi kiran sallah ka yi addu'a ka roƙan mishi wannan matsayin, to shi kuma zai biya da kai aljanna. An fahimci fa'idar? Shi ne ya ce ai hallat lahu shafa'ati, kai mishi addu'a ya samu matsayin. Shi dan aljanna ne ba shakku, in bai shiga ba wanda zai shiga. To yanzu ba ta shiga aljannar ake ba, samun wancan matsayi na ƙololuwa, kai kuma gwagwarmai shiga ce kake. To roƙa min can sama sai in biya da kai. An fahimci wannan? Kenan kana da babban intérêt, kana da babbar fa'ida a cikin yi. To shine ma'anar alwasila wal fadila, da ƙarin falala. Sai ya ce wa ba'athuhu, Allah ka tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama maqaman mahmudan, matsaya wadda take abun godiya da yabo. Wa min al-laili fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda shi ma wani matsayi ne na kahin a shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari yake cewa idan aka yi tashin kiyama, Allah zai yi hushin da bai taɓa yin irin shi ba, kuma ba zai sake yin irin shi ba. Duka mutane an taru, da mutane da aljanu, kowa na hilin kiyama. Yanzu ma abin da ake fata ko ake so shine a yi hisabi, dan wuta ya san wuta zaya, dan aljanna ma ya san aljanna za shi. To amma wane ne ya isa ya tsaya gaban Allah a lokacin ya nemi alfarma? Mutane sai su ishara su ce to kun ga dai Annabi Adam shine baban kowa, an fahimta? To a je wajen shi a nemi ya je ya roƙi alfarma wajen Allah. Sai a zo wajen Annabi Adam a ce ya kai Annabi Adam, kai ne wanda Allah ya halitta da hannayen shi, kai ne halitta na farko, Allah ya ma kaza, kai annabi ne, ka samu daraja kaza da kaza, ka roƙan muna alfarma. Ya ce wa ni? Ni da aka sama dokar kar in ci icce a gidan aljanna na ci, ni zan iya tsaya gaban Allah ne ma alfarma? Ya ce ba zan iya ba. Zunubi guda, laihi guda, shi ne matsalar da ta sa ba zai iya tsaya gaban Allah. Kuma laihin ma fa an yahe, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa. To mu da kai dubu biliyan nawa gare mu, kuma shi muke mu ne ma radiyallahu anna. Kawai shi kake da an busa ƙaho zaka wuce. To ana wannan halin Sai ya tura mutane wajen Annabi Nuhu, ya ce ku je wajen Annabi Nuhu, shine farkon manzo da Allah ya aiko. A zo wajen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a ce to kai ne annabi na farko, kaza da kaza, a gaya mai darajojin da matsayin shi, ce wallahi ba zan iya ba. Sai ni da aka turo da awa mutanen suka ba haushi, nace da Allah ya halaka kahirai kowa ma ya huta, ce ba zan iya zuwa ba. Ku je wajen wani, ku je, sai a zo ga Annabi Isa, har a zo ya zo wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai ya ce ku je wajen Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ana zuwa wajen Annabi sai ya ce dama wannan matsayin nawa ne, ba wanda ya isa sai ni. Shi ne Annabi yake cewa zai je ya kwaɗi gaban Allah, ya yabi Allah, ya kambama Allah da waɗansu kalmomi na yabo wanda a lokacin Allah ke kimtsa mai su a ran shi. Bayan ya gama wannan, sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ka tashi ka gayi abin da kake so za a saurare ka, ka roƙi alfarmar da kake so za a baka. To a lokacin ne sai kowa ya ci alfarmar Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka ko in ka bi Annabi wallahi ka huta. Duk rigimar da aka shiga lahira wallahi sai ka tsallaka. Amma ka laƙe ma wani shehi, to kun laƙe tare. Duk wanda ka bi wallahi ka halaka. Annabi kawai shi garanti ne. Akwai wanda isa ya ce ina bi Annabi ba zan shiga aljanna ba? Amma kai da shehin ka duk muna shakkun ku ta kwana, ko ba haka ba ne ba? In akwai musulmin da isa ya daga hannu ya ce in an bi Annabi bai isa ba, to ya bayyana da kanshi mu gani. A to amma duk wani wanda zaka riƙe da ba Annabi ba cikin malamai, kamin a aihe shi an yi musulunci, an shiga aljanna. Da haka ban ga hasarar da za ta sa in bi shi ba. In ka ce shi mutumin ƙwarai ne, mi yayi ya samu aljanna? Aiki ko? To ni ma in yi mana. A'a, zai cece ni. A to shi mi yasa ba zai da ni in cece shi ba? A da cece ka da ka cece wani wanne yi? Ko a nan duniya da a ce kai ka zo neman alfarma, da a ce an zo nema wajen ka, wanne yi? To shi kenan, in nema da kaina mana. Shehi ya yi haƙuri, ni ma in na shiga gaba zan na wayoyo shi. Amma in tsayan ɓata lokaci inda ba tabbas, kai ta wahalar da kanka kan wani makhluki, kana ta bin wani, kana ta kiran sunan, har zikirin sunaye ake wa na shehun ne yanzu. Zikiri wallahi na shehin ne. Baka shi ma na shinkafa ba da taliya, baka shi wannan ba, baka taba ba ku zikirin shinkafa da taliya ba? Bidiyo ne yayi yawo, kowa ya ji, zikiri ne ake ana shinkafa da taliya. Yanzu wannan a ce ma addini ne, in ba kare na hankalin kanka da kanka ba, wannan ba addini ba ne. Kawai ka bi Annabi. Annabi cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce Annabi, waye zai ki? Yace man ata'ani dakhala aljanna, wanda duk ya bi ni sai aljanna. Shi yasa mu shi muka bi. Wanda ya ki ni kuma huta, intaha, bakinta kenan. To bayan Annabi alaihi salatu wasalam yayi wannan ceton, to sai a ce ayi hisabi. Shi yasa sai kai mai addu'a ka ce wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. To duk wanda ya wannan addu'a, Annabi ya ce hallat lahu shafa'ati, ceto na ya tabbata ko ya wajaba ko ya samu ga wannan mutumin. Akhrajahu al-arba'a, malaman nan guda huɗu suka rawaito shi. Da haka wannan sai ka riƙe, bayan kowane kiran sallah sai ka yi. Babu shurutis sala, babin da suke bayani game da sharuɗan sallah. An Ali ibn Talq radiyallahu anhu annahu qala, sharuɗan sallah shine abubuwan da idan ba a same su ba sallah ba za ta inganta ba. Sharuɗa ne wanda sai da su sallah take inganta. Talq ibn Ali yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, idza fasa ahadukum fi salah, idan ɗayan ku ya hudda iska a cikin sallah, to falyansarif, ya yanke sallar, ya juya baya, wal yatawadda, ya je yayi arwalla, wal yu'id salata, ya maimaita sallah. Wannan daidai yake da hadisin Bukhari da Muslim da muka karanta Umdatul Ahkam, in la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza ahdatha hatta yatawadda. Allah baya karɓan sallar ɗayanku a lokacin da hadasi ya hito mai, wato arwallar shi ta kare, ya hidda iska ko abin da ya kama da wannan daga cikin ababen da suke lalata arwalla. To sallar mutum ta lalace har sai ka sake arwalla. To ababen da suke warware sallah yana daga cikin su hudda iska, suke lalata sallah kuma su lalata arwalla. An fahimci wannan biyu din? In mutum yana cikin sallah ne, da sallar da arwallar sun lalace. In kuma kamin ya shiga sallar ne, to arwallar ta lalace, sai ya maimaita.
Sai ya maimaita sabuwa. Sai dai kada a manta, hudda iska, kamar yadda muka saba bayani, ba a kama ruwa saboda shi. Wannan biɗa ce, musulunci bai santa ba. Dora ma kai cewa duk in za ka yi arwalla sai ka je ka kama ruwa, ko dan mutum ya hudda iska sai ya je ya kama ruwa, wannan ba umarni ne ba na musulunci. Malai ce rawahul khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi, sahabul Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yaqbalu Allahu salata ha'idin, Allah baya karɓan sallar mace da ta balaga, illa bi khimarin, sai da malullubi. Me alha'idu a nan? Ba mai jinin haila ba, tunda ai mai jinin haila ba ta sallah, ballantana a ce mace mai jinin haila ba a karɓan sallah sai tana da malullubi. A na abin da ake da alha'idu shine albaligh, albaligha, mace da ta balaga. Wato mace in ta balaga, in za ta yi sallah, sharaɗi ne daga cikin sharuɗan ingancin sallarta sai ta lulluɓe jikinta tun daga kanta har diga-diganta. An fahimci wannan? Idan ba haka ba kuma sallarta babu ta. To a wannan gabar ya kamata mata su shiga taitayinsu. Za ga mata da yawa suna da ƙoƙarin sallah, amma ba su da ƙoƙarin cika sharuɗanta. Tana sallah gashi a waje, babu sallah. Ko tana sallah wuya a waje, babu sallah. Ko sallah da mutsa ko karan hannu a waje, babu sallah. Ko ƙafafu suna waje. Da haka dole ne ki samo babban hijabi, ko kuma ki samu zane ko malullubi ko riga ko ma menene wanda zai ruhe ƙafafunki gaba ɗaya, ta yadda ko sujada kike ba za su bayyana ba. An fahimci wannan? In ba haka ba babu sallah, duka kawai ke kina tashi. An fahimci wannan? In ba ki da dogayen kaya, to ki samu shoshet, ki samu safa, in za ki sallah ki rinƙa sa. Shi yasa ko da mace ta ɗumka irin babban hijabin nan ne wanda zai zubo ƙasa, ta rataye shi, in ta zo sallah ta sa, to wajibi ne ta yi haka. An fahimci wannan? Ba wasu sassauci akan wannan matsalar. Mata da yawa suna sallah a haka kuma ba su da sallah. Sai kin taso kiyama kina tsammanin ke mai sallah ce, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sai a waye gari kina tsammanin kina da lada, a shi babu. To so da yawa mutanen mu son zuciya ke hana su yin ababe da yawa na addini. Yanzu ai ko ba a sallah ba, ko ba a sallah ba, mace, annabi ya ce almar'atu aura, alaihi salatu wassalam, mace al'aura ce. Malaman da suka ɗanyi rangwame shi ne da suka ce mai huska da tahin hannu kawai ake gani. To su ma hadisin da suka dogara kan shi bai inganta ba. Da haka tun daga huska har tahin hannu dukkan su al'aura ne. Kamata ya in mace ta hito ba abin da ake gani sai duhu, wanda a kahiri ya tsorata, mai imani ya shi daɗi. Amma ka ga mace kama an gasa kaza a bankare, irin su ne annabi ya ce la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha, alaihi salatu wassalam. Hadisi ne a Muslim. Manzo Allah ya ce irin waɗannan mata masu hiddo da tsiraicin su waje, ya ce ba za su shiga aljanna cike ko kamshin ta ma ba za su shi ba. Kuma ya ce in kun gansu il'anuhunna fa innahunna mal'unat, duk inda kun gansu ku tsire musu albarka, dan daman tsinannu ne. To idan aka ce mace ta bayyanar da tsiraici, to galibi abin da ke zuwa a hankalin mutane shine sassan jikinta da suka jan hankalin namiji. Ba nan ko wuya tsiraici ne, wuya tsiraici ne. Nan hannu da ake wankewa daga hannu zuwa gwiwar hannu, ha? Nan karan hannu tsiraici ne. To ballantana mace da za a gani da zane tsakiyar kwabri. Ai daman mun gai duk wanda bai shari masallaci ba zai share ina? Gidan karuwai muka ce. Idan sanyi ya zo za ka sha mamaki, sai ga duk mata sun koma sa shoshet saboda gudun me? Sanyi, hoso. To hoson jahannama na jiranki. Ba dai saboda sanyi an sa soshet ba an ruhe. To a dokar Allah wajibi ne daman ki ruhe, amma sai kika kiya, sai in sanyi yayi sai ki sa. To koya zaki da jahannama?
Shi ma wani mai zaki sha wanda ba za ta ƙona ki ba, ni zaki oho, tana da jira. To kaga ashe a sutura ta mace ta shari'a, ƙasashen mu mata na da sakaci sosai, mata na da sakaci sosai. To abun bakin cikin ka samu namijin da matar shi na son yin sutura, shi kuma yana hada da suturar. Ce wai ya wai hijabi wai kayan talakawa ne, kayan ƙauyawa ne. Shi ya yi civilisé fa, shi ya zo Turai ya yi karatu, ya ga Faransa, ya ga Ingila, ya ga ina. Kaga ko ina ma ba ga musulunci ba na hakika, saboda ba kai ilimi ba. Ai ko dan kishi, ko dan kishinka ya kamata ka ɓoye matarka. Kishi kawai, ashe zan ci addini. Me Allah ya gai game da mata? Nisa'ukum harthul lakum fatu harsakum anna shi'tum hunna libasul lakum wa antum. Suturarka ita ce matarka. To da kaga matarka bagam bagam kan titi, komai nata kowa ya gani, to me ya rage ma? Ka kai ta layi kawai ka aje, shi kadai ne ya rage, tunda ita ce suturarka wadda bai kamata ba a gani. Wani balaraban ƙauye a da, abin nan doki matar shi ke hawa, sai aka zo wani zai hau dokin sai ya tada rigima. Ya ce ya za a ce dokin da matar shi ke hawa ta yi zuwa a kai jikinta ya gogu, shi za ka ya ce wallahi ba za ta yi ba, ba za ta sabu bindiga a ruwa. Kaji masu kishi na gaske. Amma wai mutum ya yi abokai, wai ya yi invitan abokan shi, wai shi ya waye, wai sai ce ta hito, ta hito su zauna su ci abinci. Ko ga mutum saboda daƙiƙi wai ya yi balagurowa ne, ka rinka gewaya min gidan nan ka gani, ka rinka shiga. Ka ce ya sama yara ido, yara da ke hitowa waje, ko ita in ta yi abin da bai dace ba ta hito waje, sai ya baka labari, amma ya rinka shigo ma gida bayan babu kanan. Mafi ban mamakin rashin kishin da na shi a duniya shine wanda aka ce wai za ya Libi, sai ya ɗauko kanan shi ya aje gidan shi, ya ce wai ya kula da mata. Na ce haka ne, kula zai yi da ita. Kun fahimci Hausar? Baligi ne wa ƙato zunzurutu maciyin shinkafa da wake, wai shi ne ya kawo gidan shi wai ya kula da matar shi kafin ya dawo, ya je Libi. Kamin ka ce mai ya ɗirka mata ciki, an wuce wurin. Yau daman barbara ya bar shi, wannan ba barbara ce ya kawo shi ba. Shi kenan an kwashe adashen, an zuba kuma an kwashe. Ya jama'a, ya kamata mutum ko ba ka da addini ya zama to kana da kishi, ko ba ka da addini ya zama to kana da kishi. Haka 'ya'yanmu mata, haka ke mutane suke barin 'ya'yansu mata. Wani ma gaban shi 'yar ke sa wando, ta sa matsatsin kaya, ta yi kwalliya, yana zaune bakin gida yana karatun jarida, ko yana zaune bakin gida yana hira, ya ce mafi ina ga babu za ni ga tashi sai an dawo sauka lahiya. Kaga wannan duk ya kamata mutum me ka gyara. Ni ban ga abin da zai sa mai sabon Allah kan shi na sama, kai da kake bautar Allah ka shi kunya ba. Yadda mata masu tsiraici ba su ji kunya ba, ban ga abin da zai hana matarka mai addini ta rufe jikinta ba. Yadda gayu ba su ji kunya zazzale wando ba, suka yi aski da shashanci, ban ga abin da zai hana in kai wando na tsakiyar kwabri ba. In kai ka sai min yadi ka daina bani kuɗi, bakinta kenan. Amma kai mai sabo baka ji kunya ba, sai ni mai ibada, ni da ke koyi da annabi, ni zan ji kunya. Kai da ke koyi da kahirin da ko tsalki bai, kai za ka ɗaga min hanci. Kaskancin ya yi yawa yi. Malai ce rawahul khamsatu, malaman nan biyar sun rawaito shi, illa Nasa'i, in banda Nasa'i, wa sahabul Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, qala lahu, annabi yake ce ma Jabir, idza kana thawbu wasi'an, idan ka zo za ka yi sallah, in kana da riga mai yulwa, faltahif bihi, to ka lulluɓe jikinka da shi, kai iltihafi. Zai fassara mana me iltihafi ne. Ya'ani fi sala, yana nuna cikin sallah. Yace wali Muslimin, a riwaya ta Muslim, fa khalif baina tarafaihi, ka sa bangaruruwan shi biyu su saba ma juna, shine iltihafi ne. Kamar idan zanen na da yulwa, kun san a da galibi zane ne mutane ke sa, musamman a yankunan su annabi alaihi salatu wasalam da irin rayuwarsu. To yadda ake in ka daura zanen ta yadda za ga ya saba, yayi kamar kurwa haka, kamar ya saba ma juna, ta yadda za ka yi ɗarma shi a baya, wannan ɓangaren yayi nan akan kafaɗa ta hagu, shi kuma wannan ɓangaren ka ɗora shi kan kafaɗa ta dama. To kaga khalafa baina tarfaini kenan. An fahimci irin wannan salon? Wannan za ko Ko a yanzu kana samun lokaci yaran suna wasa suna yin shi, sai mutum ya ɗaura zani ya saba ma abun nan haka. To in zanen na da yulwa sai kai mishi haka, tunda asali yulwar da ta yi dukkan yulwa a lokacin yadda suke, mutum yakan ɗaura izari. Izari shine wanda ake ɗaura daga cibiya ya yi ƙasa, sannan sai ya ɗauko rida'i, mayahi ke na mallubi, sai ya lulluɓa. To wannan sai zaman to shine kwamfilan su na da. To wanda bai da wannan shine sai ya sa guda ɗayan, amma sai ya sa ɓangarorin guda biyu, sai ya ɗaure shi ta baya, sai ya sako shi, sai ya zamanto ya sauka. To idan wandon kuma ko idan zanen bai da tsawo, ba yadda ka iya, shi yasa ya ce wa in kana dayyiqan, idan matsatse ne bai iya kai ya ruhe har ka hada da kai ga wuya, to sai ya ce fattazir bihi, sai kai ittizari, kai gyabto da shi, ka ɗaura daga cibiyarka ya sauka zuwa ƙasa. Don kun san al'aurar mace kamar yadda muka gai, mace dukkan ta al'aura ce kamar yadda annabi gai alaihi salatu wassalam. Amma idan ta zo za ta yi sallah, Ibnu Abdul Barr ya ce duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa in za ta yi sallah tana yaye huskarta. An fahimta? Ba ta sallah da niqabi, tana hudda. To shi kuma namiji, asalin al'auran namiji daga cibiya zuwa gwiwa. To kaga nan maza ma sai an yi mai, sai an ji tsoron Allah. Mutum zaka je ƙwallo, zaka je balo, ko zaka je sport na motsa jiki, kaga ƙato da ɗan gajeren wando, bakin cinyoyi, bakin katattaru. Wani ma da aure ba, ba ma samari ba, da auren shi har da ɗiya ma. Ko ka zo ka ga ana balo, ga mutum tumbi ga hili da ɗan gajeren wando, ya tube ya haɗa riga. Kaga ai ko masu baki wanda ka ci ka ƙoshi ya kalli tumbinka, ce ta ce na an yi tumbi, to shikenan ka shiga uku, kai da asibiti kenan. Wani lokaci sai kana ta rashin lafiya, rasa me sabab din, bakin mutane ya cika. Akwai wanda idon shi bai da kyau, akwai wanda bakin shi bai da kyau. To ballantana ma wannan din haramun ne. An fahimci wannan? Dole ka ruhe cibiyarka daga gwiwarka, daga abin da ya kama cibiyarka zuwa gwiwarka, in ba matarka ba, duk duniya kowa haramun ne gan shi. An fahimci wannan? To sannan kuma ba ka sa kayan da za su matse wannan gaba ɗin daga cibiyarka zuwa gwiwarka, ba ka sa matsatsun kaya. Yadda mace ta sa matsatsun kaya haramun ne, to haka namiji. To kaga masu bodi, za ga mutum ya sa riga matsatsa, ko kuma masu sa gin sere, kaga mutum yana abin form ɗin abin nan ka tattara shi duk yana bayyana, nan duka haramun ne. Haka wani lokaci wanda in ya matse, in kana tahe kana tunkarar mutum, za ka iya ganin sai ta al'aurar shi. Haka ustazai masu sa jabbobi, wannan za ga mutum ya sa jabba, ya sa doguwar riga, amma yana ta yi wani lokaci bai sa wando na ƙasa, to sai ga yana ta yi al'aurar shi tana ta kaɗawa gabanka. Wannan shi ma haramun ne, la ya juz, bai halatta, wallahi bai halatta. Ka ɗinka matsatsun kaya haramun ne. Haka duk kayan da za su hiddo da saitin al'aurarka, namiji ne ko mace, haramun ne. To ballantana da masu sa wandon da za ga mutum ya zo yana sallah, abin nan ɗin shi waje, mazaunan shi waje. Wani lokaci shi kake kamar a ce kana da ɗan ashana, kawai ka kyasta shi ka jewa. Za ga mutum yana ruku'i yana ta jan riga, ko yana ruku'i yana jan wando. Allah bai ɗora ma wannan wahala. Akwai yaduna a kasuwa, in girman ka ya kai kilometer guda, akwai tisi ɗin da zai lulluɓe ka. To amma a haka ka zo kana ta ibada ba ta yi ba, kana ta shiga haramu, kana ta shiga zunubi. To wanda malamai suka tattauna shine abin da malaika a hadisi na biyu na cewa walahuma, Bukhari da Muslim sun rawaito min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa la yusalli ahadukum, kada ɗayan ku yayi sallah fi thawbil wahid, a cikin riga guda ɗaya, laysa ala atiqihi minhu shay'un, wanda akan kahadar shi babu komai. To kaga in ababin lalura ne mutum baya da tuha, abin da ke gare shi daga cibiyar zuwa gwiwa zai ruhi, to wannan sai ya sallah haka. Amma in akwai, to sunnar Annabi shine kada kai sallah ka hadar ka a buɗe. Ya ce laysa ala atiqihi minhu shay'un. To kaga masu sallah da meye ma sunanta ne, singileti ko wannan mai 'yan hannaye 'yan ƙanana. Yanzu da Allah, tsakani da Allah, cikin mu waye zai iya zuwa neman aure ya saka wannan 'yan singilitin da wardar komi suke ce mata, ka je ka tsaya gaban surkin ka ce to gani na zo neman aure, dan Allah wa ke iya yin wannan? Ba zai yi ba ko? To amma sai ka zo ka tsaya gaban Allah.
Kai Allahu Allah, kai ne mafi kahi komai girma, kuma kana gaban shi da wannan, ka girmama shi kenan.
Malam, in mutum ya gane sahun gaba ya kamata shi hidda su, ya ce su koma baya.
Ibn Hazm, ka bi a hankali da kun kyauta. Kamar yanzu misali, a irin akwai yanayin da zaka ga mutane sun fahimci karatu, ko mutum ya fahimci mutumin da kake iya hudda din kana da iko a kan shi, ta yadda in ka janye shi sai ka hudda shi, ka ce mishi koma, sai ka sa tuwon ƙwarai da Allah. Wallahi yana daga cikin abubuwan da ya birge ni a dai dauran nan da muka shi, dab da shiga masallaci sai na ga liman ya jayo wani ya tsayar da shi, samari ne, ya zo da irin rigon nan na yan ƙwallo, ya kalle shi da kuma rigar ta yan ƙwallo ce, amma kuma ɗan hannu a ƙanana ne. Ya ce mishi, dan Allah, kana iya zuwa gidan su budurwarka, tun da gayu ne, yaren gayu za a yi mai, aka ce kana iya zuwa gidan budurwarka da wannan? Sai na ga ya soke kai. Na ce ni ma Allah ya ƙara lahiya. Wallahi ya ce mishi ka koma ka canza ta. Aka yi sunkuye kai ko. To kaga wanda ya sai yana da me? Yana da iko a kan shi. To yanzu da za mu sa doka mu ce duk mai mayo in ya shigo ya aga yi su yi waje da shi, yana ganin sai BBC ta zo reportage ko ce wani masallaci ya akwai ba a sallah da mayo. Alhali waɗannan mayo ɗin galibin su ɗaya daga cikin ababe guda uku sai ka samu gare su, wanda kowanne daga cikin su malamai sun yi fatawar haramcin su. Na ɗaya, ko dai akwai sunan kahiri gare ta. Na biyu, ko akwai cross, alamar abun nan ɗin kiristanci. Na biyu kenan. Na uku, ko na kwalob cewar take kahira, ba musulman kwalob ba ce. To kwalob ɗin nan kahira ai kamar kana musu mai propaganda ne kake musu, publicité ne kake musu. To da kai ake publicité a matsayin ka na musulmi. To duk waɗanda kuma a masallaci wanda annabi ya ce ahabbul biladi ila Allahi masajiduha. Wani ya kira wata rana bayan na irin wani ce, malam ya zai na cika bamka musu wuta, me matsalar da ke ciki? Ka kona su kawai ka wuce wurin, me ya hasara ka ciki? To amma sai ga mutum abubuwan namu ne wallahi suna son gyara. Musulunci wani kace kai musulmi ne, wa ma'anar shi shine me? Da gaske kake. Allah ya ce ya udkhulu fi silmi, gaba ɗaya zaka shiga musulunci, gaba ɗaya zaka shiga musulunci. Da haka waɗannan dole a gyara su. To wannan hadisin ya nuna cewa kar mutum ya yi sallah ka haɗar shi babu komai. Shi yasa shi Imam Ahmad cewa yake in kai sallah a haka din ma sallar ka ba ta yi ba. A Imam Ahmad a mazhabar shi wannan yake gai. Sai mu kwana nan insha Allah ta'ala saboda yanayin lokaci.